Babbar kokowa da za a shirin ɗibgawa a can birnin Yamai ranar 26 ga wannan wata da muke ciki mai kwana 7. Babu shakka lokaci shina tahiya, inda ma'aikata na ƙasarmu in ka ɗauka Isuhu Kwado da shi da waɗanda a tare da shi suka tuna irin rayuwar da Alhaji Haliru Bakwai ya yi a cikin jan ƙoƙarin da ya yi a cikin kokowa ta gargajiya ta ƙasarmu. Babu shakka nan ne aka nazarta, aka hanga, aka ce to za a aza wannan babban kohi wanda za a yi ne bisa ga iyalin Haliru Bakwai. Dukkan wanda adda gudunmuwa a cikin ƙasarmu Nijar da masu sauraronmu da waɗanda sun ga Haliru Bakwai da irin waɗanda yake yi talla kamfani kamfani da duk wani jami'in tsaro waɗanda ke saurare ne a kafofin labarai na tele ko kuma radiyo, babu shakka ba a yahe ma kowa gudunmuwar da Allah ya bashi ba a cikin wannan babbar kokowa da za a yi. Kowace jiha za a haɗa 'yan kokowa guda uku uku majiya ƙarhi za a yi, don wannan kokowa ta zan tarihi, ita ce a ta farko a cikin ƙasarmu inda aka tuna da wanda yayyama ƙasa ƙoƙari. Wannan kokowa ita ce ta farko a cikin tsare-tsaren da duk aka yi. Muna fatan mu da kanmu da a tare da wannan tahiya, muna fatan wata rana mu ma ta zo haka, tunda tana ɗauke da hanya. Dalilin haka sai mu ce ‘yan uwa masu sauraron mu, abinda duk a gudunmuwa kowa shi yi ƙoƙari shi halarta ranar 26 ga wannan wata har zuwa ranar 28 ga wannan wata za a kawo ƙarshen wannan kokowa wadda za a ba da wannan babban kohi. Kowa shi ba da gudunmuwa ta yi a cikin wannan kokowa da za a yi. Jama'a, a nan gaba insha Allahu in aka ƙara tacewa za a gaya mana sunayen 'yan kokowa ga kowace jiha, sai mu gaya muku su, sai ku jiya, sai ku tabbatar da wannan kokowa babbar kokowa ce wadda za a haɗawa insha Allahu ga wanda Allah gwada ma.
Da 'yan kokowa, da 'yan kallon kokowa, masu kiɗan kokowa, da ra'ayin kokowa.
Kowa da tale-tale da makaɗa da dukkan wanda ke cin unhwanin kokowa ba a bar shi baya ba a cikin wannan gudunmuwa da za a badawa. Babu shakka kowa shi sa gudunmuwa ta yi a cikin wannan abu, saboda iyalin Haliru Bakwai su tabbatar da cewa an yi rayuwa da wannan bawa Allah, rayuwa kuma wadda ta ƙara 'yan Nijar. Dalilin haka aka tsara wannan babbar kokowa da za a yi a can birnin Yamai. Babu shakka da kuɗin shiga da duk abin da za a yi, insha Allahu ya an ta cike sunayen 'yan kokowa, za mu dawo mu ba ku labarin yadda duk za a yi. Jama'a masu sauraron mu, sai in kun zo, Allah shi gwada mana rana, Allah ya sa kuma da mu za a yi. Haka ne rayuwar duniya take, wata rana sai ba da labari. Allah da kanshi ya ce kullum alaiha fanin, duk wanda a bisa ban ƙasa sai ya ƙare. Wata aya ta ce kullum nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai zai ɗanɗani ɗacin mutuwa. To haka ne rayuwar duniya take gudana. Da aka bar.
Musa Zaidu kuwa.
Assalamu alaikum. Ba shi kenan ba jama'a masu sauraron mu, a cikin labarin wannan babbar kokuwa wanda za a yi a can birnin Yamai ta iyalin Haliru Bakwai. Babu shakka dukkan ƙauyuka waɗanda ke sauraron Haliru Bakwai a cikin kafafen labarai to suna da dama da izini, kowa zai ba da gudunmuwa ta a kai ta can wurin mai gari na garin, a kai ta can wurin mai gari na garin. Zuwa gaba za a ba da lambar da za ku tura waɗannan kuɗi a wannan kokuwa da za a yi. Duk wanda ya ba da gudunmuwar shi aka kai wurin mai gari, to babu shakka za mu ba ku lambar da za ku tura ma a wannan kuɗi a can birnin Yamai, wadda za ta shiga cikin wannan gudunmuwa da za a yi ta wannan kokuwa da za a yi bisa ga iyalin Haliru Bakwai. Allah shi ba da iko, insha Allahu daga baya za mu ba ku lambar da za ku tura wannan kuɗi insha Allah.